Bismillahir Rahmanir Rahim. A lokacin bita kashi na 52. Ya ce, "Maji, ba zan iya shigowa gidan nan ba yanzu don mata sun yi yawa wallahi." Dariya ya ba mama ta ce, "Ai duk uwayenka ne a ɗakin zallan mu kawai." Ya ce, "No Maji, gaskiya ba zan iya shigowa ba saboda yawa, ba zan sake sosai ba." Ta ce, "Ko a ba da aka maka ɗakin ka ne?" Ya ce, "Shikenan Maji, hakan ma yayi." Sai da aka shirya komai na karyawa, mama ta ce na zo na kai wa Sadauki breakfast ɗin shi yana ɗakin shi. Wani irin faɗuwan gaba ne ya kama ni, amma dai haka na dake na fita da kayan a hannuna. Ina fita na samu Abdul dan wurin mama Asiya zai fita, na bashi na ce, "Don Allah kawai yayi Sadauki." Ya ce, "Kai, amma dai ke Bintun nan, ke namijinki kuma kice baki iya kai mishi abin karyawa da kanki?" Da ɗan maraice ce na ce, "Ya haƙuri yaya Abdul, bashi. Ba shi kaɗai ba ne ba ɗaki, shi sa nake jin kunyan shiga." Yana min shari ya karɓi kayan ya shige mai da shi. Ina ganin ya shiga na juya cikin gida da sauri. Abdul na shiga ya same shi a kwance, ya fara gaida shi tare da ajiye mai kayan abinci. Ya ce, "Kai, amma dai Bintu shine ta ce min wai tana jin kunya, ba kai kaɗai ba ne a ɗakin, ba za ta iya shigowa ba. Don Allah na taimaka na ka mata, ashe ma wayo take min kenan." Murmushi yayin nashi ya ce, "Ƙyale kawai, ba ta son shigowa ne ta maka haka." Ya ce, "Ai za mu haɗu da ita ne sai na rama ni ma." Har ya kai ƙofa zai fita ya juya yana cewa, "Yauwa ya UF, dama ina son ka ba mu kuɗi, zan yi fati da kuma ball namu na yan unguwa akan aurenka." Ya ce, "Kai Abdul, fatin mai kuma? Kawai dai ka share da zancen wani fati can. Ni kaga ba wani shirin da na wa wannan auren gabaki ɗaya. Kai yaya, auren da muke son a ji labarin shi a gari zaka ce haka? Aurenka ne fa na farko yaya, mu gaskiya za mu cashe sosai wallahi." Sadauki ya miƙe zaune tare da jawo kulan abinci a gaban shi ya ce, "Ka bari ƙarfe 5 sai na ganka, ba shi kenan ba?" Yana ci abinci yana tunanin rainin wayo irin na wannan yarinya. Kamar abincin da zan kawo mai ba zan iya ba sai na bayar a kawo mai, kuma ya san da wani manufa mace ta ce ni na kawo mai abincin da kaina. Ya tsoki tare da faɗi a fili, "Yar ƙauyen banza kai, wai a haka zaka zauna da ita kuma?" Kiran wayan Maji ya ce ta ce, "Maji, yaron da kika ba abinci ya kawo min bai kawo min ruwan sha ba fa." Ta ce, "Yaro kuma? Ba Fatima na ce ta kawo maka ba?" Ya ce, "Ni Abdul ne ya kawo min abinci yanzu." Rushi mama ta ce, "Kai Fatima, wannan kunya ne wai ko tsoro ne har yanzu? Kaga abin da nake faɗa maka, gashi nan ka sanya tsoronka a cikin ranta tun yanzu. Yace za ta sake da kai kuma kana mata mugunta irin haka?" Tana gama waya ta nufi ɗakin mu. Ina kwance na kifa ciki na a saman filo ina ji tana faɗin, "Fatima, yayanku ya ce baki kai mai ruwan sha ba fa." Ƙara faɗuwan gaba na ji na dai ansa a fili da "To mama." Ina miƙewa zaune kamar da gaske. Har ta juya ta ce, "Ki tabbatar take ki kika kai masa ruwan da kanki, don akwai magana da za ku yi kafin ki tafi, kafin bikin naki sai ku yi." Kunya ya kama na san da mama ta ba ni ce na kai mishi abinci ba kamar yadda ta umarce ni. Dogon hijab na saka tare da ɗaukar ruwa a jog na nufi ɗakin, sai faɗuwar gaba nake a lokacin don na san cewa zan samu wani sabon ɓacin ran kenan kuma. Da sallama na tsaya daga ƙofar ɗaki ina yi cikin murya, cikin ƴan murya na ya gane ni ce sai ya ƙi karɓawa. Na ƙara ɗan ɗaga murya da sallama na ji ya ce, "Please, kada ki cika min kunne da wannan muryar naki kamar na munafukai, don Allah." Jiya haka na sa kai cikin ɗakin, yana kwance ringine, daga shi sai ɗan wando tirikwata a jikin shi da yar singlet. Na kai ruwa inda na ga kayan abincin farko suke da ajita da juya zan fita daga cikin ɗakin. Na ji ya ce, "Mai ya kawai, wato sai da kika nace sai da kika aure ni ko dan bakin jaraban ki da nacin tsiya. To ki saurara, sai ki shirya zama da UF, dan baki san ko ni wane ne ba. Da biki yarda da wannan bakin haɗin auren ba." Murmushi na ce, "Ni ko na san ko waye miji na fiye da kowa ma, don ni na san akwai aiki ja a gabana na sharan amai da fitsari irin ta mashaya." What? Ya yunkuro kafin na ƙarasa fita ya shakko hijab ɗina ta baya. Sai na gabana ya shaƙe ni sosai. Na sa ƙara da ɗan ƙarfi ya ƙaraso riƙo min kai ta yi tare da rufe min baki yana faɗin, "Ashe ke ƴar ƙaramar iska ce? Tukun me zai sa ki gudu tunda kin isa ni ne mai amai da fitsarin ko?" Na ce, "Baka taɓa min ba ne ba, ƙarya ne maka? Idan ka manta ai ni ban manta hakan ba. Kaga na fi kowa sanin halinka kenan. Yanzu abin da ya rage min na goge na kwashe, idan kuma na yi arziki baka haɗa min da kashi ba, ai na gode Allah." Wani irin shaƙa da ƙarfin shi ya kai min sai da idanuwa na suka fito waje kwala-kwala kamar zan sume. Yana faɗin, "Zaki ci ubanki in kika ce yar iska ce, yar iska ce ke, don zaki ɗanɗani wahalan ki a gidan nan." Ya ce, "Good, haka ma nake so. Gara ki shiga shegiya na gasa miki kwakwa ga hannunki kafin na wulaƙanta ki na mai da ke ƙaramar bazawara a gidan nan." Nace, shi ne dama sauƙi na, in har kai min haka da sauri ka ceci rayuwana don zaman kaddara da zama da kai da zan yi. Ya kai wa kaina bugu da ƙarfi sai na Gwaro da bango da na ya kawo hawaye, na ce, dama duk matan mashayi wannan ne sakamakonta. Ai duka da zagi da cin zarafi ban yi mamakin hakan ba, don na shirya taron irin wannan daga gare ka tuntuni. Akan mama zan iya yin haƙuri da duk wani cin zarafi da za ka yi min tsawon dai hakan zai yi mata daɗi a cikin ranta. Don na san darajar mama, na kuma san kimarta a rayuwana, kuma ban manta da irin halaccin da ta yi min ba a baya. Don haka kaga tunda wannan ne kaɗai halayyar da take ganin zan iya saka mata da alherinta, ni a shirye nake ina rungumi duk wani kaddara da zan tunkara a gidanka. Fitan min daga ɗakiyar ƙauyen banza kawai, mara tarbiyya, wata san komai ba sai ta rashin kunya. Na ce na gode, na gyara hijab ɗina na fito daga ɗakin. Ido na tab da hawaye. Sai da na saita kaina na shiga cikin gidan. Ɗakin mu na koma na kwanta ina tunanin makomar wannan aure da ake shirin ƙulla a tsakanin mu a haka. Ni da ke fannin da safe za mu tafi, sai ga mu sai 12:30 na rana muka bar Sokoto zuwa ƙauyen mu. Tare da rake yan uwan mama da suka zo daga Niger State gurin biki, sai ƙawaye na ƴan layin mu ne, wasu ƴan layin mu ne, wasu kuma school ɗin mu ɗaya da su tun secondary school muke tare da su. Mun samu gidan mu ya cika maƙil da ƴan uwa da abokan arziki da suka zo gurin biki. Na yi matuƙar mamaki yadda na samu an gyara gidanmu lokaci guda haka. Ɗakin da za mu zauna an saka katifa manya guda biyu a cikin shi. Nan muka sauka, baƙin da muka zo da su ba su daɗe ba suka koma, da akwai event ɗin da za a yi na matar Ahmad gidansu domin suna son zuwa. Sai bayan mun huta nake jin wai mama na tana gari ta zo, amma tana gidansu. Da yamma aka saka lalle kamar yadda al'ada yake a garinmu, na aka shiga shagalin biki, sai abinci ake ta faman tuƙa na farar shinkafa. Mu ma mun zo da kayan cima da abokanai na za su yi amfani da shi a garin, don haka ba sha wani wahala ba sosai. Sai da safe na je gaida mahaifina, yake ce min, Fatima Bintu, ki zo, kin zo kin samu alherin da mutanen arzikin nan suka yi mana a gidan nan ko? Alhaji ya aiko daga can birni an gyara mana guri don baƙi masu zuwa ɗaurin aure, sai kuma jiya gashi da safe kafin ku iso an zo da abinci da katifu, wai daga mariƙiyar taki ta aiko da shi. Na ce an gode baba. Ya ce to Fatima, sai dai ban tsammanin za ki ƙara samun lokaci irin hakan da ke za mu ƙara samun lokaci irin haka da ke ba. Abin da nake so ki sani shine shi zaman aure ɗan haƙuri ne, don yanzu so ya ƙare a tsakanin ku, sai dai haƙuri. Ni na yi barna bari manya sai a yanzu in ji manya, sai a yanzu ake buƙatar ku zauna lafiya. Kin dai san an ce mijinki mutumin mutane ne, gashi kuma ɗan gidan yawa. Don haka ki zauna da kowa da halinki. Duk da na san ki, amma ki ƙara da haƙuri Fatima. Shi haƙuri baya ƙarewa fa musulmi. Duk da a hasashe na ina fannin kamar wannan aure aure ne na haɗin iyaye a tsakaninku da shi. Halinki shi yasa har suka kwaɗaita da son zama da ɗan nasu. Don haka ki ƙara wani saman wanda suka san ki da shi, sai ki ga a ƙarshe ke ce da riban haƙurin. Take na ji ido na ya ciko da hawaye har na kasa control ɗinsu, sai da suka zubo min. Nan dai baba ya ta min nasiha akan haƙuri da zamantakewa aure da kuma sabon rayuwar da zan shiga ciki. Muka sallama da shi, yana ta saka min albarka tare da fatan samun zuri'a ɗayyiba. Ina rana haka ne shi a kwance babu walwala tare da ni. Ga mutane sai sha'aninsu kawai suke yi. Da dare gwaggona yin masa ta zo ta ce na zo mu tafi gidansu mahaifiyana, don ko can akwai ƴan uwa da suka zo biki. Mun shiga gidan, mutane sai jin daɗin ganina suke, suna cewa sun ga amarya ta zo gaida ku. Nan muka shiga gaisa da mutanen da na daɗe ban ga wasu ba sai rana. Sai wani lokaci na samu keɓewa da mahaifiyana a wani ɗaki, daga ni sai ita muka zauna a ɗakin. Ta ce to yarinya, gashi dai Allah ya yi zaki yi aure yanzu. Don Allah idan kin je ki yi haƙuri da sabon rayuwar da zaki tsinta a sabon gidanki. An ce zo mu zauna zo mu saɓa ne. Sai dai mu mata da haƙuri aka samu, don namu yafi na maza, don mu ne a ƙasa a gare su. Kina dai ganin irin rayuwar da nake a ciki, ba sai na faɗa miki ba, kin san haƙuri nake da shi. Don ba dan haƙuri ba da tun na bar gidan nan na watsar da yaran nan. Amma sai na ga idan na fita na bar su da kuma za su zauna har ya ba su tarbiyyar da nake son su samu, saboda kin ga shi wannan ba irin naki mahaifin ba ne ba. Ina jin haka sai wani irin kuka mai ƙarfi ya zo min don tausayin mama da ni kaina ma. Don da ƙyar na lallashe na sassauta cikin kuka na ce mama, ina ganin kusan rayuwa guda Allah ya jefo mana na aure. Don kin ga shi ma ɗin mashayi ne kamun baban su Musa, sai dai ɗan bambancin su kaɗan ne da akwai wayewa a cikin nashi. Mama, ba na son shi, na tsane shi, na tsane shi a rayuwana. Amma sai gashi mahaifiyar shi ta nemi alfarma a gurina akan na rufa mata asiri na aure shi. Mama, me zan yi da mutumin da baya jin tsoron saɓa Allah, bai ɗauki saɓa Allah bakin komi ba? Mama, don mahaifiyar Sadauki zan yi wannan auren, don ba zan iya Musa mata ba buƙatar ta ba a gare ni. Mama ta katse ta ce amma kin bani kunya wallahi, yarinya ga ilimin ki da tarbiyyar ki shiga har da ke da kike ganin ba za ki taimaka wa Hajiya ba yau. Tace da kika ga Hajiya ta zaɓo ki a cikin dubu ta buƙaci ki auri ɗanta, kina tan dan kyawu ne ko arziki ko wani abu can? Ta haka ne dan tana hasashe wataƙila ta gare ki za ta samu nasarar raba ɗan nata da wannan halayyar tashi.
Ba fa dan ba ta son ki ne tace ki auri ɗanta ba, suna da kuɗin da za su auro mai duk macen da yake so a duniyar nan. Amma kika ga ta nace akan sai dai ke ɗin take so ki zauna da shi. Na san kuma ta haka ne dan tana ganin ke ce kila zaki iya kawo ƙarshen wahalar nashi. Shi fa hanyar saɓon Allah shiga ne ke gare shi sosai. Daga lokacin da aka ce wannan abin bai da kyawu, haramun ne, sai ki zuciyar mutum ta tura shi aikata shi a kowane lokaci. Yasa aka ce an zagaye wuta da abin sha'awa wanda zuciya ke so. An kuma zagaye aljanna da abubuwan ƙi wanda zuciya ba ta so. Don haka ne duk wanda ya kama hanyar aljanna zai ta haɗuwa da abubuwan da zuciya ba ta so. Haka kuma shi wanda ya kama hanyar wuta zai haɗu da abubuwan da zuciya ke so. Yasa aka ce daga cikin haƙurin da ake son mutum ya yi shine har da biyayya ga Allah da manzansa da ma magabatan mutum, da kuma haƙurin gujewa saɓon Allah. Hana zuciya aiki aikata saɓo da aikata saɓon da ya ginu a kanta farar ɗaya abu ne mai wahala sosai, sai mai haƙuri. Idan kana da haƙuri zaka iya jure jawo hankalin mai yawan saɓon Allah, sannan a hankali ta yawan nasiha da lurar da mutum illar abin da yake aikatawa. Uwa uba kuma addu'a da nasiha ga mutum har Allah ya ba da sa'a ya bari ko ya rage. Yin fushi da mutum ko ƙaurace mashi baya hana mutum saɓawa Allah, sai dai ma ya ƙara kangarewa kawai. Amma jan mutum zuwa jikinka shi ke sa mutum ya rage wata rana har ya tuba ya daina gabaki ɗaya. Don haka ita Hajiya ta ga cewa ke ce daidai za ki iya taimaka mata a gurin wannan yaƙin. Don haka yaƙi babba a gabanki. Ba dan Hajiya ta ɗora miki nauyi mai girman ɗauka gare ki. Fushi, zagi, gori da kawar da kai ga abin da yake aikata yanzu ba naki ba ne ba 'yar baba. Don haka wani kawar da kanki gare shi ko ki kyamace shi duk ba naki ba ne ba a yanzu. Don idan kin yi hakan tamkar kin ƙara tunkura shi ne ga halayyar da yake yi ne na kyamata da uwar shi ba ta son ganin shi a ciki. Hajiya ta wuce ki watsar mata da bukatanta a gare ki, sai dai ki ƙara runguma kawai da hannu biyu biyu. Za ta ci gaba da magana gwaggonta ta leƙo tana cewa ta fito Bintu, ta fito mana. Dare fa ya so mai kin san kuma babu wuta a garin. Haka yasa ni sallama da mahaifiyata tana jero min addu'a irin yadda ya dace uwa ta wa ƴarta idan za ta ɗakin aurenta. Wannan kenan. To washe gari da safe wata mota ta iso da kujeru da rumfuna suka shiga kafawa, sai kuma mota da abinci, ruwan sha na gora da leda suka iso. Ina ta ba ranar cewa ita ce fa ƙirjin biki, arziki ya saukan mata a gida, sai da ta yi zuwa 9:30 sai dirin motoci ke tsayawa a ƙofar gidanmu. Abba take guri ya kaure da ƴan uwan Abba sai kirari suke yi fa Alhaji wani ga Alhaji wani ya zo. Zuwa can wani mai murya ke sanar da jama'a ta lasifikar shi. Allah ya yi lokaci ya yau an ɗaura auren Umar Faruk da Fatima Bintu akan sadaki ₦50,000. Sai wata babban mata ta rangada wani irin guda tana faɗa. Yau Fatima Binta kin gwada mana kin haihu a Zariyar Ibrahim, a zuran Ibrahim da Maimunatu, don kin ja mana arzikin da ba mu taɓa sanin akwai shi a garin nan ba. Allah ya sa wa auren ku albarka ya kawo mana zuri'a ɗaya ba masu albarka a rayuwa. Bayan ɗan lokaci muka ji mata na faɗin an ce ku gyara faga ango nan za su shigo gaida ku cikin gida. Ina can ɓoye ƙurin ɗaki ina ta ba na ji matan tsakiyar gida na faɗin wannan na tsakiyar dogon ai shine angon, lallai Bintu kan kin yi sa'an miji wallahi, da ganin shi ba ƙaramin mutum ba ne ba. A raina na ce ba ku san komi ba, domin kyawun ɗan miciji ne kuke mishi haka ɗin nan da kuka gan shi. Ba wani ɓata lokacin matan da aka zo da su suka fara cewa wai a fito da kaya za mu tafi. Take na saka wani sabon kuka mai tsuma zuciya. Bashar ne ya ɗauko ni a motar shi, sai ƙaunar mahaifiyata wata malama Arabiya ce ita, sai gwagona da na zo birni a wurinta. Ƙawayena su biyu haka muka shigo mota ɗaya da su. Tunda muka fara hanya ina a dunƙule sai kuka nake rusa a hankali, gwagona tana min faɗa wai zan jawo kaina ciwon kai a banza kamar wacce za a kai gidan mugun abu. A raina na ce kiya ce haka mana tunda kin ja min mugun rayuwa, a sanadin ki duk na faɗa cikin wannan rayuwan haka ai. Bashar ya ce gogo ƙyale Fatima ta kuka yau don za ta faɗa sabon rayuwa, kuka ya zama dole a gare ta. Magana ce yi mata a cikin magana wanda da cikin motar nan na san ita kaɗai ce za ta fahimci haka ɗin kawai. Gida ya cika ya cika ya batse kamar mai yan uwa da abokan arziki nesa da kusa, birni da ƙauye duk an haɗu. Muna isa aka fara fitowa zuwa taron mu, ƴan uwan mama da ƴan uwan mahaifinsu, ƴan uwan umma da mama na su ma duk sun iso a ranar. Ga Nafisa ta yi halinta sun yi fati ta yi tatilaka ta shigo gida tana ta watsewanta a gida. Amarya ya Ahmad kuma su ma sun yi nasu bushewan sai tur da Allah wadai ake musu ta ko ina. Fatin maji ne bai wani abin asha ba da aka ji don bikin yaron nata duk ake yin cikin mutunci da sanin ya kamata. Ina riƙe da hannun ƙanwar mahaifiyata da ƴan uwan ubana don a tare muka iso da sauran ƴan kayan daga garinmu. Wannan ƙanwar mama da ta ɗauko ta ɗan duko ta ce saka ƙafanki na dama ki ja bismillah ƙafa 21 tare da karanta fi zuma wa huwa ala kulli shay'in qadir ƙafa 3.
Nan muka ja muka tsaya kamar muna wani abu. Na karanta, ta ce, "Kin gama?" Na ce, ita ce. "Ubangiji ya sa ki shiga da kafar dama, Fatima." Mama tana jin mun shigo ta taso da kanta ta tare mu, ta rungume ni jikinta tana maraba da diyata, sannun ku da zuwa. Ɗakin mu na shige da ƙawayena na sa musu Maryam, ɗakin ya cika da ƙawayenta. Suna ganin na ta saki ihu tare da shekowa tare da murnanta da muka zube na da hira. Ni dai banda kuzarin bata ansa sosai a lokacin. Zan iya cewa ni da tunda aka fara shagalin bikin ban saka Amira ido na ba har na je na dawo ɗin nan ban ganta a gida ba. Gida ya cika da mutane. Nace, ni ko anti ban ga Amira ba fa. Ta ce wa tana can gidan yayanmu da wasu baƙi ma. Ana dai can in ce miki tana gidanki can ta tare yau tun safe suke can da ƙawayenta, wai suna wa baƙin shi abinci. Kisa ita yar ba ruwanmu ne da ita daga cikin mu. Ai dole a bayan yaye take, bata san za ta yi kunya ba idan yaye ya shiga hannun wannan matashiyar matar tashi da nake gani ba. Tace, kai anti zaki fara ko? Tace, wallahi Bintu baki kai da kika koma ba yau. Ka baki ɗaya kamar wata 'yar ƙasar Ethiopia can. Kisan su ne yakar kyayo cikin jinsin na 'yan adam ɗin. Ƙarfe 1:30 aka je ɗaurin auren yaya Amar wai na yaya Imrana, tun 7 na safe aka ɗaura don su haka ake yi a gidan matar. 2:30 aka ɗaura auren su Anti Maryam da Anti Nasmatu diyar mama. Ita ba ruwanta da sha'anin kowa a gidanmu, irin masu aƙidar ra'ayin riƙau ɗin nan ce ita. Muna nan aka ce wai za a yi dinner da ƙarfe 7 zuwa 8 na dare. Haka yasa ana idar da sallar magariba mummy ta ce wannan mu ta fito, dama muna cikin shiri tun yamma, kowa ta kimtsa tafiya gidanta. Ni ce farkon kaiwa don tare aka fita da ni da Maryam, Anti Nasmatu yan uwan uwarta suka kai ta ita ma. Jin an dakatar da mota yasa na buɗe fuska na kaɗan. Gidan da na gani sai daga bana ya faɗi, don zaka ce ba cikin garin Sokoto ba kenan a gidan. Hankali na ya bala'in tashi. Ina ya samu kuɗin da ya wannan gida haka? Ba dai a bal ɗin kawai ba. Ina ji inna ta ba na faɗa. Dan ƙari ba fashi, wannan gida haka shine da gidan Bintu ko kuwa. Ina maƙale ga hannun ƙanwar mama na wacce dama ina ganin ko haka yasa ta zo daga ɓangaren mama na saboda haka. Tace idan zaki saka ƙafanki ki saka ki fara karanto Fatiha ƙafa uku kowanne da bismillah. Sai ki karanta bismillah irin na ɗazun ƙafa 21, ki karanta Falaq irin nasu, ki haɗa da Ikhlas uku uku uku. Allah ya sa wa aure albarka ya kare mana ke daga duk wani abin ƙi na cikin aure. Ina idarwa ta kama hannuna tare da raɗa min, ki dinga karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil har mu shigar babu adadi. Ina tafi masu buɗa suna yin masu surutu suna ni ko ina saman baki na har abin da bata ce ma idan ya zo min neman tsari nake yi da shi. Na aka shiga bin gidan da kallo, mun sami yan uwan mama a can, su ne suka tara amarya. Muna nan dai aka ce a fito a kai amarya nata gida, ba nisa sosai don unguwa ɗaya muke dama. Wata ƙwarar Anti Amira mai makeup ce ta shigo ɗakin bayan an watsa ta ce, amarya na zo ne miki makeup ne na fita dinner. A hankali na gware rufin da ke kaina sai na ga tare da su Amira suke da ƙawayenta. Na ji mai makeup ɗin tana faɗin, masha Allah friend, wannan ce kike kira da ƴar ƙauye? Haba haba, ai ko a fashion ai sai haka. Me kuma ake buƙata ga mace? Ga kyawu ga wayewa duk a gurinta a gurin nan. Tsoki ta fita daga ɗakin ta ce ma sauran su fita su bar mu. Ta bi su ta rufe ɗakin ta ce na taso na saka kayan da suka shigo da shi a jikina. Kallon kayan ne da mamaki na ce, wannan kayan zan saka? Ta ce eh shine ango ya sayo na dinner. Ba da na iya, dole na saka kayan haka a jikina ba dan na so ba, sai dan zan saka na gane akwai wani daga ciki mai tare jikin mutum ba shara-shara ba ne ba. Tana min kwalliya tana min gulma wai me yasa Amira take ta faman kushe na haka. Ita ce bata taɓa zaton haka ma za ta ganni ba. Don Allah kada na damu da duk abin da Amira da ƴan uwanta za su yi mini. Hasada ce kawai take gani yana damun Amira. Na ce haba anti, kin taɓa ganin mutum ya hasada da ɗan uwan shi? Ni fa ƙanwarta ne, halinta ne dai ba ku sani ba, amma haka take ita. Tana min maganganu akan rayuwar mazan yanzu, abin da zaka yi wanda zaka kama miji da sauri a hannunka. Ni dai kawai nake ce mata har muka gama komai da ita. Ba matar ba, ni kaina na san na haɗa haɗuwar da ban taɓa sanin ina da shi ba irin haka sai yau. Sai 9:30 aka zo ɗaukan mu zuwa gurin dinner. Wata irin haɗaɗɗen mota ce aka buɗe min baya na shiga. Duhu bai barin mutum ya gane ko komai a ciki sai da na shiga na zauna. A zatona za mu je ɗaukan shi ne inda yake ne. Sai da mota ta fara tafiya a hankali na ji an matse min hannuna. Da na ɗauka kujerar mota ce na dafa. A hankali ya ƙare tanƙware hannun nawa ya ce, welcome to Uber House, baby Fatima. Wani irin faɗuwan gaba na ji, amma na dake ya ƙara cewa, da fatan da kin shirya ɗamaran taron abin da kika faɗa a shekaran jiya ko? Na ce shirye nake tsaf da su don na san cikin shi na shigo. Dama ya ce good baby good. Hasken fitilun da ya haska gurin ne zaka ce rana ne a lokacin. Motoci ƙanana, duk motocin da ke gurin aka kwaso a ranar. Kai ka ce duk motocin da ke garin ne aka kwaso a ranar. Zaka ji kiɗa na tashi daga duk inda kake a farfajiyar gurin da kewayen shi. Sai ɗan wani lokaci wasu mace da namiji suka zo inda muka dafa baya. Na gane Sumayya ce ƙawata da muka je ƙauye da ita. Sai wani Da ban sani ba shi kuma namiji. Sanar iki ya ɗan rankwafo daidai kunne na yana faɗa min, idan kika bani kunya da halinku na ƙauyawa, wallahi ni ma sai na dasa ki a taron nan, kin ji na faɗa miki. A nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.